Akwai tambayar? A ban san tsarin ba, daga hannu ake ko rubutawa ake? Na? A ba su dama?
Tambaya ta ita ce.
Na'am.
Wajen da kai bayanin cewa Allah yana son yawan tuba.
Na'am.
Cewa mutum shi yawan aikata zunubi.
Na'am.
To, ƙarin bayani nake nema ya Ustaz, kamar in ka lura da kamar yadda rayuwa take yanzu.
Na'am.
Sai ga mutane sai ya aikata zunubi sai ce zai tuba. Kuma ka yi bayanin tuba nasuha. So idan mutum zai yi aiki mara kyau sai ya yi tuba, kuma ya sake yi, sai ya tuba, kuma sai ya sake yi, zai tuba, ya na yi so kai mun bayani ne sosai kan.
Na'am. Tunda ai kowa dai ya ji tambayar ba. Yana magana akan mutumin da zai yi mummunan aiki ya dawo ya tuba, sannan kuma zai sake komawa ya aikata wannan aikin kuma ya sake tuba. Ya zama daidai kamar sana'a shi ce haka, wato yana yayi abin nan. So akwai maganganu wadda ba hadisi ba ne da ake cewa walaysat at-taubatu ma'al israr, ana cewa babu tuba ga mutumin da yake ci gaba da aikata munanan ayyuka, kamar ma wasa yake da Ubangiji. Ya zo ya ce ma Allah ya daina, ma kuma ya je ya aikata, ya sake dawa. Wannan wasu malaman sun tafi a kai cewa wannan tubar ba ta yi ba, saboda Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ya ku masu imani ku tuba, wato tubar da ake cewa kamar zarar bunu ba za ta koma ba. Haka mai ahalari ma ya wannan maganar cewa ya mutum ya bar zunubin a lokacin da ya tuba, ya kuma yi niyyar cewa ba zai sake komawa zuwa ga aikata wannan zunubin ba. Wannan ita ce abin da ake so a hakikanin tuba, abin da ake so kenan. To amma wancan hadisin shi kuma yana nuna rahamar Ubangiji. Shi kuma rahamar Ubangiji ba wanda zai iya shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Hadisin yana bayyana cewa ba a ɗebe ƙauna dan wadda ya aikata zunubi ya tuba, ya kuma sake aikatawa ya tuba. So ba a ɗebe masa ƙauna, akwai tsammanin rahama. Shi ma baya iya haɗuwa da wanda kwata-kwata baya tuba gaba ɗaya. Ina fata ka fahimta, amma ba wai so ne ake son ɗan adam ya zama yau ya tuba gobe ya tuba, yau ya tuba gobe ya sake aikata mummunan aiki. Wala Allah ma hakan zai iya jawo masa fushin Ubangiji, saboda wata ayar da wasu malaman suke gani, innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum. Waɗanda suka kafirta, suka an gane suka kafirta, ai suka yi imani sannan suka kafirce, bayan suka kafirce suka sake imani suka tuba, sannan kuma suka sake kafirci. To waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala bai zamanto zai karɓi tubarsu ba. To sai malamai suke cewa wancan cewa aka yi kafaru, wannan kwa zunubi ne wanda bai fita daga da'irar musulunci ba. So akwai bambanci da wanda kafirci yake yi da wadda kuma yake aikata aikin sako, yana da itikadin cewa haramun ne yake yi, amma kuma yana samun tuba a wajen Ubangiji. Wannan ana kallonsa cewa akwai tsammanin rahama tattare da shi, tunda har yana da wani abu na tsoro wanda yake tuba, shaidan yana fisgarsa. Don hadisin ya ci gaba da cewa idan ma ba ku zama hakan ba, zan kawo wasu mutane su zama hakan. Kaga kenan ma kamar yana nuna Kamar dai in ka kalli abin kamar wani ɗaurin gindi ne ma akan waɗanda suke da misali laifi. To amma su malamai abin da suke kallo shine yalwatuwar rahamar Ubangiji ne ta zai iya rahamarsa za ta iya shafan wannan mutumin, amma ba hakan ake so ba. Abin da ake so shine ka tuba taubatan nasuha, kada ka sake komawa zuwa ga wannan aikin zunubin. Wannan shine abin da ake da buƙata. Allahu ta'ala alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Allah ba mana lafiya, Allah ya sa kuma.
Amin, muna gode. Guda uku? To.
Na farko, malam, na yi batu a cikin karatu abin da ake cewa Allah yana cewa mu muke saukar da ruwa, mu muke kaza. So Ubangiji shi kaɗai ne, akwai hikimar da Allah yake da ya sa Allah yake faɗa cewa kan mu muke kaza, akwai wani hikimar da Ubangiji yake nufi a kan haka.
Na'am.
Na farko. Sannan na biyu, malam, mace ce tana da ciki, sai Ramadan ya suke tana da wannan cikin, to sai kai ga cewa bata kamar dai saboda matsalar ciki ba ta yi azumi ba. To bayan azumi kuma ta haihu, sai Allah ya zarbe ta da wani ciwo har Allah ya kira ta.
Na'am.
Shin za a biya mata wannan azumi ne ko ba za a biya mata ba?
To, na uku.
Sannan sai tambaya na uku, wai zan na ce a mata da
To, kafin mu ba da amsa za ka tuna insha Allah. Tambayar da yake shine akan Allah yana cewa mu, alhali kuma shi kadai ne shi Ubangiji. Kenan da yadda kai watakila kake son ya ce ni ko a misali ne ai yawa Allah ya ce ni ne ne kaza, amma sai ya ce mu ne, tare kuma da cewa shi Allah shi kadai ne. Hikimar dai kawai da malamai suke ambato a irin wannan ta'azimun nafs ne. Allah yana girmama kansa ne da kansa, shi yasa yake cewa mu. Yanzu zaka iya samun watakila ko gwamnan ku a jiha ko wani abu shi kadai ne, amma in yazo sai ya rinka cewa mu muka yi kaza. Shi kaga ya kamata shi ma ka tuhume shi, me yasa yake cewa ku mu ne muka yi kaza? Shi ma girman mulkin ne da wani abu aka bincina masa aka bashi yake waɗannan. Misali, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mu ne inji Allah muke rayawa, mu ne muke kashewa, mu muke rubuta abin da suka bari a bayansu, gurabensu mu muke magana akai. Ta'azimun ne li nafsihi, Allah yana girmama kansa ne, bai ce ni ba sai ya ce mu, saboda girman magana. Wannan kawai ita ce abin da malamai suka ambata cewa hikimar da take ciki, Allah yana girmama wato kansa ne. Ka gane? Na biyu, tambayar ka da kai magana akan matar da ta samu laulayin ciki kuma ta sha azumi, sannan kuma bayan ta haihu sai rashin lafiya ya shiga, ko sai ya zamanto bata samu ta rama azumin ba sai ta rasu. Hukunci iri biyu ne ko zuwa uku. Shi abin da yake ka'ida shine cewa wanda duk ya samu larura ya sha azumi, misali kamar mace yanzu ciki ya same ta ba ta iya yin abun nan, ta sha azumi, amma idan ta haihu ta rama. Marar lafiya ya sha azumi, idan ya warke ya rama. Matafiyi ya sha azumi, idan yana jin tsoron wani abu zai faru da shi, ya ƙirga kwanakinsa ya rama. Dukkan waɗannan ramuwa ake a kansu. Amma shi marar lafiya misali, yanzu yau Ramadan ya zo misali, ya fara azumi ɗaya, biyu, uku, sai rashin lafiya ya kama shi. Rashin lafiya ya kama shi yana jinya, so bai tashi ba, sai ya rasu a cikin rashin lafiya. Wannan ba a rama masa azumi, saboda duk abin da ya biyo na ƙarshen azumin bai zama wajibi a kansa ba, domin Allah ne ya ce masa ya ajiye, kuma Allah ya karɓe shi bai bar shi ya rayu ba. Kuma dama ka'idar shi ne idan ya samu lafiya ya warke ya yi azumi, to Allah ya hana lafiyar kuma har ya karɓi rayuwarsa, so ba za a biya masa azumi ba. Wanda kake jin za a biya musu azumi shine irin matan da kai magana yanzu tana da ciki, Kuma ta haihu, komai da ka sani ya sauka, to rama azumin za a yi. Idan ta shagaltu ba ta rama azumin ba, amma kuma ta samu lafiya, wani abu ya zo ya shiga sai ta rasu, to wani azumin sai an rama shi, saboda an ba ta lokacin da za ta rama ba ta rama ba, ta shiga wani abu ne daban, kuma wani jinyan ya zo ya shiga sai ta rasu. To ka gane, za a rama. Amma idan ya zamanto cewa daga rashin lafiyan ba ta tashi ba, to shikenan azumin bai zama wajibi a kanta ba, ba za a rama shi ba. Wannan shine.
Sai tambaya na uku.
Na'am.
Mutum ne ya ci bashi.
Na'am.
So ya gaya ma iyalansa ko ya na karɓi bashi, amma su ma ba su san waye ba. Na karɓi bashi a wajen waye. To Allah sai ya ɗauki ransa bai biya bashi.
Amma an san wani?
Ba a san shi ba. To sai daga baya ake jin wanda ya amsa bashin a wurin shi, shi ma ya rasu kuma ba a san inda kuma suke ba. Ya za a yi wannan bashi?
Abin da za a yi abu ɗaya ne. Duk abin da ya fita daga ƙarfin ɗan adam ba zai iya yin sa ba, to sai shari'a ta ba shi daman abin da zai iya yi. Ba sani ba ko ka gane maganar. An kai matsayin da ga bashi ga kuma kuɗin biya, amma babu wanda za a biya shi, kuma kai ba ka da ƙarfin da za ka taso da wanda yake kabari ka bashi kuɗinsa, ba zai yi ba. Saboda haka aikin ya fi ƙarfinka a yanzu. To tun da ya fi ƙarfinka yanzu, sai shari'a ta sama maka wata hanya ta daban. Hanyar da za ta baka shine ka yi mishi sadaka da kuɗin, kan cewa Allah ya mayar masa da wannan ladan. Wannan shine mafita da shari'a ta bayar. Saboda haka idan an rasa ma'abocin haƙƙi, to sai a yi masa sadaka da wannan, kamar yadda ya faru da ɗan Masaudu cikin Ɗariƙus Salihin ya kawo, ana kayan mutum ya siya yana bin sa bashi, kafin ya je ya ɗauko kuɗi ya dawo, mutumin sai ya tafi, ya yi ta neman mutumin bai same shi ba. To ya zai da wannan kuɗin? Shine annabi ya ce masa sadaka. Sai ya sadaka, a cikin sadakarsa shi sai saka wani sharadi, ya ce ya Allah, in mun zo lahira na masa sadaka da kuɗinsa, idan muka zo lahira ya ce kuɗinsa yake so. Ka gane? Idan mun zo lahira ya ce kuɗinsa yake so, to shikenan sai a biya shi daga aikina, ni kuma Allah sadakar da dai ta da a baya sai a dawo min da ita. An gane? Amma kai yanzu ba wai wannan sharaɗin fa za ka zo ka saka ba, a'a, kawai abin da aka ce ka yi shi ne, tunda yanzu ana bin kana bin sa, yana bin ka bashi, kuma ba ƴan uwa ba dangi, shi ma ya rasu, ba wanda za a ba ma, to sai a mishi sadaka da kuɗin. Idan da akwai magadansa suna da rai, to magada za a ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amin malam, muna godiya. Amin amin.
A ni malam tambaya na akan aikin hajji.
Na'am.
An ce aikin hajji wani sana'a ne sabila. To, sai zama ni na samu dama na kuɗi.
Na'am.
Amma kuma sai kuɗin kamar sun da shubuha.
Ba.
Shubuha a kan kuɗin. That is, kamar ba halattaccen kuɗi ba ne. Kuma amma ina da wannan kuɗin a hannuna wanda zan iya biyan kuɗin jirgi, zan bar abun nan guzuri a gida da sauransu. To ina so a mun a fayyace mun ne a matsayin wannan kuɗin zan iya
Za ka je ko ba za ka je ba? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To lallai akwai magana da take dan ba da tsoro wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi akan mutumin da ya tafi da haram. Yana cewa, hadisin yana cewa idan ka ce labbaika, shi kuma za a ce la labbaika. Ma'ana amsawarka ya Allah, shi kuma Allah ya ce ba mu amsa ba, saboda wato dukiyar haram da mutum ya tafi da ita. Wannan shine da yawa daga cikin malamai suka tafi akan wannan hadisi cewa mai dukiyar haram ba zai je aikin hajji ba. To fuqaha'u kuma da su ake wasu malaman suke fatawa da su, za su ce maka ko dukiyar haram ne ka tafi aikin haji, hajjin daban, hukuncin dukiyar daban. Su abin da suke kallo kenan. Yanzu kamar mai ahlari ai ya ce mutum ne yana sallah sai ya sata kuma a cikin sallah, to satarsa ba za ta ɓata mishi sallah ba, amma zunubin satarsa yana nan, ladan sallarsa kuma yana nan. So sai ai balance ko? To haka wasu suka ɗauki wannan. Amma dai abin da duk kaji yana maka ƙeƙayi a rai, to manzo Allah ya baka amsa cewa ka fita daga cikinsa ka koma abin da baka jin ƙeƙayi a ranka. Wannan shine ka samu dukiya ta halal ka tafi aikin hajji, shine abin da yafi. Wallahu ta'ala alam. In ko kayi shi akan shubhar, to tsammanin da muke shine Allah ba zai tozarta imanin ku ba, zai karɓi aikin, amma zai maka sakamako da abincin da kai. Ma'ana kenan duka guda biyun za su iya faruwa. Wallahu alam.
Eh, tambaya ne wannan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na kan wanda ya yi hatsari ne ya kashe mutum. Shin idan ya biya diya bai da wani azumi da zai yi, ko kuma ya biya diya ɗin ma zai sake yin azumi? Shi ne tambayar da muke buƙata.
Na'am. Abu biyu ne ai a gurin dama. Akwai haƙƙin magadansa, akwai kuma haƙƙin ya kashe bawan Allah. Shi ma Allah yana da haƙƙi akan wannan. Abin da ake shine idan mutum ya yi kisa na kuskure, to diya ake biya. Magada in ba sun yafe maka ba, to za ka biya diya ne. Sai dai idan sun ce sun yafe maka, to wannan shine sun yafe haƙƙinsu ne, sun sarayar da shi. Domin dama in an kawo kuɗin ba mamacin ne zai amfana da su ba, su ne za su amfana da kuɗin. Kuma dalilin an raba su da ɗan uwansu, shi yasa sai aka ce a biya diya. To idan ka biya diya, ba haƙƙin Allah ka biya ba, haƙƙin ƴan uwan mamata ka biya. So ina haƙƙin shi kuma Allah da ka kashe masa bawa, shine sai kai kafara. Kuma kafarar ma ana garin tana maimaituwa da yawan mamatan. Misali mutum uku ne suka mutu, to kaga kenan 60 sau uku za ka yi. Saboda in biyar diya za ka yi, ba za ka biya gida ɗaya ka bar saura gida biyu ba, su ma sai ka ba su diyar su. So wannan akwai hatsari sosai a ciki. Allah da ya sauke. Amma biyan diya baya sarayar da azumi. Azumi baya sarayar da diya sai in masu diyar su suka yafe. So wannan shine, dan ka biya diya to na Ubangiji kuma yana nan. Wannan shi ya saka ka ko ka yanta baiwa ko kuma ka yi azumi. Babu na uku kuma. Kar ka ɗauko ciyarwa ka sa a gurin, baya shiga. A sauran wasu kafara ne kawai ciyarwa take shigowa, amma a wajen mu wannan bai yiwa. Abu biyu ne kawai, haka nassin Qur'ani ya ambata. Shi yasa an tambaye su Usaimin cikin tambihul abin nan yayi magana cewa an ce masa to wannan mutumin yana da diyar zai biya, amma ba zai iya yin azumi ba, ba kuma baiwar da zai yanta, ba kuma zai iya yin azumi ba. Sai ya ce har yanzu alkawarin Ubangiji yana nan a kansa, domin Alkur'ani bai ce ka ciyar ba a madadin wancan azumi. Amma kaga a wajen kafara ta su zihari da sauransu akwai maganar azumi, akwai maganar yanta baiwa, akwai maganar ciyarwa. Abu uku Allah ya faɗa. Amma akan mutuwa wannan ta kuskure da aka yi, da diya ne kawai da azumi, ba na uku. Allah ya soke. Na'am.
Da ke ƙarfe 9 ya cika, a abu ba za mu gaji ba, amma ba gefen mata dama su yi tambaya ba. In suna da tambaya sai a turo yarinya ta karɓo microphone, wataƙila tambaya ɗaya, biyu ko uku daga gefen su, kar ya zama daga cikin gefen maza ne kawai ake ta yin tambayoyi. Su ma wataƙila suna
To ai mazajen ba na mata ba ne? A za su isarwa mata ai. Sai dai in suna da tambaya su yi magana.
Akwai tambaya sai su turo a karɓi microphone saboda a ji su, a ji tambayar malam da ke kyau.
To gashi bari a kai musu.
Ai ba su ce suna da. To kun farar da tashwishi kenan yanzu.
Kafin ya isa sama, tambaya ne wannan.
Na'am.
Dukiya ta zakka, kuɗi da aka za a bayar zakka, matsayin zakka.
Na'am.
Dukiya kuɗi wanda aka cire a matsayin zakka za a bayar wa mutane.
Na'am.
Yana halitta a gina kuɗin makaranta da shi ko masallaci ko ruwa haka?
Dukiyar zakka, wadda ya fitar da zakka, Allah ya faɗi waɗanda za a bawa. To amma akwai wasu malamai da suke kiyasi akan abin nan fi sabilillah da aka ce wa fi sabilillah, sai su sai saka makaranta, masallaci, wai duk za a iya yi da zakka. Amma Malik bai yarda da wannan ba, ba za a gina kuɗin zakka na fakirai ne a basu, ko ba masallaci za su yi sallah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka zakka, wadda zai fitar da zakka ya zo ya gina masallaci, to bai ajiye ta inda ya kamata ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa nau'o'in mutanen da za a ba ma zakka, su ya kamata kuma a ba su. Wannan shine. Amma gina wani abu ya ciro daga cikin kuɗinsa in yana neman lada fi sabilillah, wancan wajibi ne na Allah. Ya sadaka tijariya ko ya gina makaranta ko wani abu mai kama da haka. Amma zakka ta fakirai ne, haƙƙinsu ne, mabukata ne, a basu kayansu. Na'am.
Assalamu alaikum. Mutum ne yake karatun Ƙur'ani yake kuka, ko kuma idan ya tashi da daddare zai yi sallah me zai faɗa sallar dare?
Mutum yana karatun Alƙur'ani yana kuka? Ko?
Sake tambayar da ƙarfi.
Yana karatun Ƙur'ani yana kuka? Ba mu fahimci tambayar ba sosai.
Tambayar.
Mai tambayar ba mu gane tambayar da take son ta yi ba.
Sa microphone ɗin kusa da bakinta, sai magana da ƙarfi.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta mutum ne yake karatu yake kuka, ko kuma idan mutum ya tashi sallar dare, idan zai sallah wata sura ya kamata ya karanta?
Daga cikin ladubba na karatun Alkur'ani akwai abubuwa wajen kusan guda 10 wanda aka sa na ladubbar Ƙur'ani in za ka karanta shi. Akwai alwala, akwai fuskantar alƙibla, akwai sa tufafi mai kyau, akwai yin aswaki, akwai tadabburi akan karatun da kake karantawa. Daga ƙarshe har sun yi maganar cewa kuka yana daga cikin abin da ke sa zuciya ta abin nan ta saraya, wato ta zamanto ta bi Ubangiji. Shi yasa ma a wasu ayoyi ma manzo Allah ya ce kamar inna fi khalqis samawati wal ard, har ma annabi ya ce wanda ya karanta su bai yi lura da waɗannan abubuwan ba to yayi kuka, yayi kukan rashin kukan ma. To amma zai iya yiwa wannan kukan duka ya tattaru ne akan ikhlasin ɗan adam, ya zamanto kukan na Allah da manzansa yake yi. So idan an karanta Alƙur'ani ya saka kuka, babu laifi, tun ba Ƙur'ani ya faɗi haka. Saboda haka niyyarka dai ita ake dubawa a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma sallar dare babu wata sura ƙayyadaddiya da ake cewa ita za a karanta zama da sallar dare. Shi Ƙur'ani kawai ko inansa an siffanta shi da kamar ruwan sama ne, wanda ya fara ɗigowa shine ya fi albarka, ko na ƙarshen ɗaukewa shine ya fi albarka, Ko kuma na tsakiyar shine yafi albarka. Don haka kenan da na farkon da na tsakiyar da na ƙarshen dukkan su albarka ne. Shi Alƙur'ani daga farkonsa, tsakiyarsa har ƙarshensa, ko ina ka karanta albarka ne, kuma Ƙur'ani ne. Ba wani abu da za a ce an ƙayyade na ga surar da za a karanta. Wallahu ta'ala alam.
Ne tambaya guda ɗaya na ƙarshe daga ɗaya daga cikin shugabannin masallaci.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya mai shi da lafiya, ya kare mishi iyalin shi da zuriyar shi da al'ummar musulmi duka gaba ɗaya. Tambaya na shi ne, tambaya ne ba tambaya ba, akwai magana da malam ya yi ce wani lokaci wani kan kama mutum da zunubi ya ƙyale shi ko har bayan shekara 40. Amma ina ganin ni ga nawa tunani, ga nawa fahimta, shine kyautata ma Ubangiji zato. Idan aka ce mutum ya yi ko da bayan shekara nawa ne, idan dai ya tuba, muna kyautata zuwa Ubangiji zai karɓi tuba, don Allah ce yana son ba su tuba. Assalamu alaikum.
To na dama abin da na faɗi shine ina magana akan masu jinkirin tuba. Taswif na at-tauba. Mutum ya zamanto baya tuba, yana ta aikata abubuwa kuma yana ganin sa lafiya kalau, ba wani abu. Don yi wasa tsawon wannan daɗewar da zai daɗe, kada ya tsammanin ya tsira ma Ubangiji tun da bai tuba ba. Amma ya tuba kam, idan mutum ya tuba ai an gama komai. Allah son yake ma masu tuban, yana son masu tuba. To amma wasu, kamar yadda mai ahalar yake maganan cewa wai mutum ba zai ce ba zai tuba ba har sai Allah ya shiryar da shi. Ya ce alamatul khizlan, alama ce ta taɓewa. Kana zunubi ana cewa ka tuba, ka ƙi ka tuba, alama ce ta abin nan. So irin wannan komin tsawon lokaci da daren daɗewa sai ka ga illar in dai tuba bata shiga tsakaninka da Ubangiji ba. Amma idan tuba ta shiga, to magana ta ƙare. Hasali ma zunubin lada ake mai da shi in ka tuba ma Allah. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan wa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah canza mummunan zai yi ya dawo da shi kyakkyawa. So abinda muke so a gane shine lalle ne mutumin da duk yake aikata laifi ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya daina tunanin wai akwai sauran rayuwa ba zai tuba ba, ko kuma an ce duk wanda ya kaza zai ga kaza, muna yi to kuma ba ma gani. To wannan ana maka jinkiri ne, Allah zai kama wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.